Rabbaka fa'alun lima yuridu ne. To amma a yau akwai shehunnan ɗariƙa da ake cewa suke da hannu wajen gudanar da duniya. Wani lokaci saboda tsabar shirka da kafirci za a ce maka ko Allah ya so ko bai so ba, in shehu ya so abu zai faru. Wallahi wannan cike yake a littattafan sufaye, cike suke. Shehu na sai da ganin damarsa Allah yake kaza, Allah baya yin kyauta sai ta hannunsa. Duk wani alkhairi da ya zo wa mutane to sai da ya biyo ta hannunsa. Duk wani wanda kaji sun ce da shi gausi ko sun ce da shi kuɗubi, to wannan shine ma'anar gausi, wanda ba Allah baya komai sai da shawararsa, sai ta hannunsa. Shi yasa yadda Allah yake shi kadai, haka suke cewa gausi ma ɗaya ne, ba a biyu. Haka yanzu a aƙidar duk wanda ya yadda Shehu Ibrahim gausi ne, to yanzu yana jin ba arziki baya zuwa ta hannun kowa sai ta hannun Shehu Ibrahim. Duk wanda kaga ya talauce sai da hannun Shehu Ibrahim. Duk wanda ya samu wata ɗaukaka sai ta hannun Shehu Ibrahim. Wannan shine ma'anar kalmar gausi da suke faɗa. To yanzu kai ka yadda kafin a haife shi da wa Allah yake shawara? Babu. Kuma in ban da rashin hankali, idan Shehu Ibrahim sai ta hannunsa ake arziki, me yasa a 'ya'yansa akwai talakawa bai azurta su ba? Shi kansa ana irga shi cikin masu kuɗin duniya ne lokacin da ya rayu? Ana irga shi cikin sarakunan duniya ne lokacin da ya rayu? To inda gaske ne arziki ta hannunsa yake biyowa, ya fara cika aljihunsa ma. Amma kowa ya sani alaƙoƙinsa da manya-manyan sarakunan duniya alaƙa ce ta a bashi ya yi addu'a, ko ba haka ba? Kamar yadda gashi nan ‘ya'yansa ana gani, yau su ne zuwa wajen wancan, su ne zuwa wajen wancan, ana ba su suna addu'a. To in ana baka kana addu'a a samu, to ka fara ba kanka mana. Wani hankali ne zai yadda da cewa kana bayarwa amma ka kasa ba kanka ka ba wani? Ba wani hankali da zai yadda da wannan. To da haka aqidar musulunci ba wani wanda yake abokin tarayya ga Allah wanda wai sai ta hannunsa Allah yake ba da arziki. Allah ya ba da arziki tun lokacin da bai halicci kowa ba, kuma ya ci gaba da bayar da arziki.